أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ إذن بهذا المحضر وانتهى به بنظرة تأتي لنا بالظفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan rana na Lahadi. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 8 ko?
8 ne.
8 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2026. Za mu ci gaba tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Ashek Malam Yusuf, wanda yake cikin garin Hayin Banki a wannan jiha ta Kaduna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ce waɗannan mutane da muka yi bayanin su jiya cewa Allah ya ce ba zai daidaita masu zaman gida da wanda suke fita jihadi da kawunansu da dukiyarsu cikin ɗaukaka addinin Allah da wanda suke zaune a gida lafiyarsu ƙalau suka ƙi tafiya saboda ƙuya, saboda tsoro, kuma musulmi ne. To Allah ya ce darajarsu ba zai zo ɗaya ba. Hum darajatun inda Allah, suna da wani daraja na musamman a wajen Allah. Ma'ana Allah ce darajatun, Allah zai ba su wani darajoji masu yawa. Darajatin, darajoji daga 70, 700, miliyan 7, biliyan 7 sama. Haka zai ba su minhu, kuma daga wajen Allah. Wa maghfiratu, sannan Allah zai musu gafara gwaggwaɓa, gafara ta musamman Allah zai musu su wa'innan masu fita jihadi. Sannan wa rahmatu, Allah zai musu rahama. Wa kana Allah, dama Allah shi ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, kuma shi mai jin kai ne. Allah ce darajatu, Allah zai ma waɗannan mutane daraja ta musamman minhu, daga wajen shi. Manazila ba'daha fawqa ba'd, saukan darajar ma sashe daga sashe, sashe burbushin sashe, min karamat, na daga karamomi da Allah zai musu su wanda masu fita jihadi kenan, da su Allah ke magana. Kuma Allah ya ce bayan nan sai Allah ya wata albishir, ya ce wasa yaskuru darajatul mujahidin, kai da sannu ma Allah zai faɗa wani darajoji, zai faɗa wani darajoji na masu jihadi fi surati Tauba. Sai ma mun je surati Tauba nan gaba za ku ji wani falalan darajoji na masu jihadi a cikin suratul Tauba. Malatin insha Allah, idan Allah ya yarda.
Wa maghfiratan, Allah zai ƙara musu rahama, zai masa gafara, wa rahmatu, Allah zai masa rahama. Wa kana Allah, dama Allah shi ya kasance ghafuran, mai yawan gafara ne, li awliyaihi, ga masoyansa, rahiman, mai jin kai ne kuma bihim, da su. Na'am.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ke cewa dalilin saukar wannan aya, lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, to akwai wasu mutane kafirai wanda ba su kai mana ɗayan kafirai wanda su sun yi ba su hijira ba, ba su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ba, suna Maka, amma kuma musulmi ne. To lokacin da su kafiran nan za su je yaƙin Badar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai kafiran suka ce wa'annan musulman suka musu daɗin baki, suka bi su saboda su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Suka bi su, alai kuma musulmai ne ba. To idan aka je da aka je yaƙin, idan mala'ika yana zai kashe waɗannan mutanen, tunda sun biyo kafirai, suna musulmai suka biyo kafirai za su yaƙi annabi. To duk lokacin da kafiri mala'ika zai ɗauki wannan, zai kashe wannan musulmin, duk lokacin da mala'ika zai ɗauki wannan musulmin, sai ya ce innal ladina, sanni da wa'innan tawaffahu mala'ikatu, lokacin da mala'ika zai ɗauki wannan ran musulmin wanda ya biyo kafirai zuwa yaƙin Badar, yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika ya ce to yanzu gashi zan ɗauki ranka, kana musulmi, ka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka biyo kafiran nan za ku yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana matsayin musulmi. To yanzu gashi zan ɗauki ranka, shin in ɗauki ranka kana musulmi ne ko in ɗauki ranka kana kafiri? To zalimin anfusihim, su wannan kafiran suna masu zaluntar kawunansu. Saboda me? Ai zalunta kai ne, kana musulmi ka biyo kafiri yaƙi manzon Allah, ai ka zalunci kanka, ko ba zalunci kanka ba? Ka zalunci kanka. To sai mala'ika ya ce, to yanzu zan ɗauki ranka, in ɗauke ka a musulmi ne ko in ɗauke ka a kafiri, tunda ka zalunci kanka. Alu, sai su wa'annan kafin musulman su ce, su mai da mutane zuwa ga mala'iku, su ce musu, dan mala'ikun gane gane tambaye shi, zai fito ya kama ya ce ni kaza ne, zan ɗauki ranka, so da ka ɗauke ni kana musulmi ko ɗauke ranka kana kafiri. Alu, sai shi wannan musulmin da ya biyo kafirai sai ya ji manzo Allah ce fi ma kuntum, cikin abin da ya kasance. Alu, sai su ce kunna, ai mun kasance mustad'ifina, mu masu rauni ne, fil ardi, a bayan ƙasa, ai ba mu da ƙarfi, babu yadda muka iya ne, sun matsa mana ne, sun takura mana ne, ba da sai muka biyo su ba, babu yadda muka iya, sun matsa mana, Takura mana, sun azzara mana. Alu, sai mala'iku su tambaye su: alam taku ardullahi wasi'atan? Shin Allah ba yana da yalwan ƙasa ba? Ai ƙasar Allah tana da yalwa. Alam taku ardullahi, shin ƙasar Allah ba ta kasance ba wasi'atun, mai yalwaciya? Fatu hajuru biya, me yasa ba za ku hijira ba? Ku yi hijira kamar yadda sauran ƴan uwanku suka yi hijira daga nan suka koma Madina. In ma ba za ku iya koma Madina ba, ku koma wani ƙauye ko wani waje daban inda za ku samu damar ku bauta ma Allah, in dai da gaske kuke kuna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za ku hijira ba? Ku bar inda kuke, ku koma inda ba za a takura muku ba, in ji shi wannan mala'ika kenan. Mala'iku kenan suna gaya musu. Fa ulaika, to yanzu bari in gaya muku, in ji mala'ika, yanzu za mu kashe ku, za mu ɗauki ranku, amma me ma'awaku jahannama, makomanku wutan jahannama, wa sa'at masira. Wannan makoma ta yi muni, in ji Allah. Wannan makoma ta yi muni, tunda kun ce ku musulmai ne, amma kun kasa bin manzon Allah kamar yadda ƴan uwanku suka yi hijira suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuka biyo kafirai ku yaƙi manzon Allah. To yanzu kwanan ku ya ƙare. Eh, kwanan ku ya ƙare. Allah ke cewa innal ladina, sannan da wa'annan musulman wanda suka biyo kafirai saboda su yaƙi manzon Allah, tawaffahul mala'ikatu, lokacin da mala'iku za su anshi ransu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kawunansu su wa'annan musulman, bil maqami ma'al kufari, saboda zama da suke da kafirai, wa tarkul hijrati, da barin hijira da ba su hijira daga Makka zuwa Madina ba. Saboda me? Kanar hijiratu, hijira ta kasance sharɗan sharɗi ne fil Islam, a cikin musulunci, fi bidayatul Islam, a cikin farkon musulunci, dan lokacin shekara ta biyu ne ba a yi fata Makka ba. Amin, sai ce fi ma kuntum, cikin abin da suka kasance, kunna mun kasance mustafifi da masu rauni, fil ardi, a bayan ƙasa. Qalu lahu, sai mala'iku su ce musu, tawbiyan zargi ne ake musu: alam taku ardullahi wasi'atan? Shin ƙasar Allah ba mai yalwa ba ne? Ƙasar Allah ai tana da yalwa, ba dole sai kun zo a Maka ba. In ma ba za ku je Madina ba, to ku tafi wani ƙasar mana ko wani ƙauyen inda ba za a takura muku ba. Me yasa ba za ku bar Maka ba? Tunda suna takura muku, ai sai ku bar garin Maka. Tunda annabi ma ya bar garin Maka, ku me kuke jira? Fatu hajir fiya, ku hijira mana daga ciki, min ardi kufari, ku hijira daga ƙasar kafirai, ila baladin akhara, zuwa wani gari ko ba Madina ba, kama fa'ala gairukum, kaman yadda wasu ku suka aikata. Ai wasu sun bar ƙasar, sun bar Makka, me yasa ku ba za ku yi haka ba? Wa qala ta'ala, sai Allah ce musu kashe su. Ulaika, ai su wa'annan musulman da suka ko kafiran nan su yaƙi manzon Allah, ma'awahu jahannama. Ai bayan mun kashe su, to makoman su wutan jahannama, wa sa'at masira. Wannan makoma yayi muni malam. Na'am.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Allah ke cewa illal mustad'afina min ar-rijal, sai dai banda raunana daga cikin ku, in ji Allah. Kaza Allah sai adalci ne. Idan Allah ke cewa wala yajri qawmun shana'an qawm alla ta'dilu. Allah ce i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Allah ce illal mustad'afin, sai dai masu rauni daga cikin ku, min rijali, daga mazaje, wanda sa'i, da mata, wal wildani, da ƙananan yara. Su wayannan la yastati'una hilatan, su wannan ba yanda suka iya ne, ba su da wata dabara, saboda me? Suna da rauni ƙwarai da gaske. Na farko tsofaffi ne, yara ne, mata ne. To wannan Allah ce ya musu uzuri, wannan ba su da banda su daga ciki, illal muslimina, sai da waɗannan masu raunin, mina rijali, Daga mazaje, wani nisa'i, da mata, wal wildani, da ƙananan yara. La yastati'una hilatan, su wannan ba su da dabara, wala yahtaduna sabila, kuma ba su samu wani hanya da za su fita daga Maka ba. Allah ya musu uzuri. Allah ke cewa illa al-mustad'ifina min ar-rijal, sai raunana daga cikin ku, na daga mazaje, wani nisa'i, da mata, wal wildani, da ƙananan yara. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce kana ana wa ummi minu, da ni da uwata muna ci, mun rasa inda za mu fita, muna so mu fita amma mun rasa inda za mu, saboda uwar ta tsufa. To duk Allah ya musu uzuri. La yasaduna ba su da dabara, la quwwata, ba su da ƙarfi. Allah ya akan musu hijira daga Makka zuwa Madina ba za su iya ba, wala na fita ba su da ko abinci abin da za su ci, wala ya taduna sabila, ba su da hanyar da za su fita, dariƙar hanya ila ardi hijrati, zuwa ƙasar hijira. Na'am.
وأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Allah ki ta fa ulaika, to wa'annan mutanen da muka lissafa, wa'annan mutanen da muka lissafa, a sallahu ya kusata ga Allah an yi abu anu, Allah ya yafe musu, ya ma yafe, tunda ya kusata ga Allah ya yafe musu, kuma na shi Allah ghafuran rahimun ne. Wa kana Allah, Allah ya kasance afuwan, mai yawan afuwa ne, ghafuran kuma mai yawan gafara ne. Allah akbar. Allah ta fa ulaika, wa'innan mutane in ji Allah, a sallahu ya kusata ga Allah an yi abu an ya yafe musu ma qala lahum bil abdi bal asa yanzu an yi abu Allah anhu, ai ana ƙauna Allah zai yafe musu. Wa kana Allah, Allah ya kasance afuwan, mai yawan afuwa ne, ghafuran, sannan mai yawan gafara ne. Na'am.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
A dalilin saka wannan aya akwai wani, to lokacin da Allah ya saka wannan aya, sai mazala ya rubuta wannan aya ya aika mutanen Madina, mutanen Makka, aka je aka musu. To akwai wani dattijo da tsoho ne, ya tsufa, ba zai iya fita ba, sai ta ga ƴaƴan shi da komai, ya ce shin na taɓa muku wani abu a duniya? Suka ce ai ba abun ma da ba mana ba, duk wani abu da ka zama dalilin ka ne. To abin da ke so da ku, ku samo gado ku fito, yau ba zan kwana a garin nan ba, a Madina zan kwana. Ce wallahi ba zan kwana a garin nan ba, a Madina zan kwana saboda kuma wani aya. Ba zan kwana a Maka ba. Sunan shi Jundubu bin Laifi, Jundubu bin Laifi sunan shi kenan. To sai ta ga ayan shi da kowa da bayan shi gaba ɗaya, ce a nemo abin da za a sa shi a kai shi gaban, a kai shi wajen manzon Allah, yau ba zai kwana a Maka ba. Haka ko aka yi, suka taso suka samu abin da za su ɗora shi a kai. To da ya tsufa sosai ba zai tafiya ba. Suka ce to mu ko wallahi za mu kai ka. Suka kama tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana cikin tafiya, sai daga hannu, haza laka wa haza li rasulika. Yana cewa wannan hannu ya Allah naka ne, wannan na manzanka ne, Allah ka sani, Allah ka shaida, na yi shaida, na yi mubaya ga manzon Allah. Allah ka shaida, wannan hannun na Allah ne, wannan na manzon Allah ne. Yana ta faɗi. Ana tsakar tafiya sai ba kai Madinan ba, sai ya rasa a hanya. Da ya rasa a hanya, sai kafaran Maka suna ta mai dariya, ai ga shi nan Allah ƙara ka ban mu, baka kai baka mutu a Maka ba, baka mutu a Madina ba, ka mutu a hanya. Kai baka je ka sai annabi ba, kai baka mutu, ka mutu a gida ba, ka mutu a hanya, kai ba da banza. Eh, suna ta mai izgili, suna ta mai dariyar keta. Su kuma su ma mutanen Madina sai ta ce ai kuma tausaya maka, suna mai yaki su kuma, ina ma ka zo ka haɗu da manzon Allah, ina ma ka zo ka samu wannan danashin da muke samu a Madina, ina ma ka zo ka samu wannan martaba da daraja. Suna mai kukan samun wannan rahama da suka samu, su kuma sama bakin ciki rashin bai zo ya gama da manzon Allah, bai zo ya zama cikakken balansare ba. Shi kenan sai Allah ya faɗi wannan aya. Allah ke cewa wa man yakhruj min baiti, duk wanda ya fita daga gidansa, ko da ta ɗaya ya fita daga gidansa, muhajiran yana mai hijira ila Allah wa rasulihi, zuwa ga Allah da manzon Allah. Ya fita ya hijira saboda Allah da manzon Allah, kamar yadda shi yayi niyya kenan, ya ce ba zai kwana a Makka ba, shi a Madina zai kwana. Summa yudrikuhul maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya, to faqad waqa ajruhu ala Allah. Allah ke ya zama wajibi a wajena. Faqad waqa, kaga Allah sai yayi ihtimali, Allah bai ce falau sawa'un ba, sai Allah ya tabbata mai da aikinsa, saboda me? Niyyatul mar'i khairun min amali. Allah ce faqad wajaba, faqad waqa ajruhu, ai ladan shi ya tabbata, dole in cika masa ladan sai ji Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara ne, rahima, mai jin kai. Kaji shi kenan su kafirai sai murna ta koma ciki, sai suka zo su kuma mutanen Madina suka yi ta murna, suna ta tsalle saboda ya shiga cikin zirinsu. Allah ke cewa wa man yuhajir, duk wanda ya hijira fi sabilillahi, a cikin ɗaukaka addinin Allah, ya jin fil ardi, ai zai samu a bayan ƙasa muragaman, wanda zai tummala masa hanci, ai muhajir yana mai hijira, kasiran da yawa, wasa'ata kuma zai samu yalwa fil rizqi, a cikin arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala wa'ada, yayi alƙawari, kullum man hajara, duk wanda ya hijira saboda Allah, an yi wadi yayi mahallan, Allah zai ba shi gida wasu a mayar a Madina ma Allah zai ba shi. So lokacin suna tunanin ai in sun hijira sun je Maka, sun bar garin su, sun bar kasuwancin su, sun bar matan su, sun bar ƴaƴan su, sun bar harkokin su, kuma wani rayuwa za su yi a can? Su abin da suke tunani ke. Eh, su suna tunanin ai ya za yi rana guda kawai su tashi daga inda suke su koma inda ba san kowa ba, ai sabon rayuwa za su sake, ba san kuma arzikin yana can ba. To Allah ce ya yi kawai duk wanda ya hijira ya bi manzon Allah, to Allah zai ba shi gida yalwatacce da arziki, wa yarzuquhu haisu ka Allah zai arzuta shi. In kulna bil inda jadid in kada yabta bi mutum mutum fa zalika likawniha shartan fil islam wal hijratu la tanqati abada. Hijira, in ji malamai suka ce hijira ba ta yankewa har abada, har yanzu akwai hijira. Misali, inda kake harkoki sai ana takura ma, ba ka samu kai bautar Allah yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da suke takura ma a wajen. To ya waje ba a wajen ka, ka bar inda kake ka koma inda zaka In bauta ma Allah cikin natsuwa ya zama wajibi. Bai kamata ka zauna inda za ka dinga bauta ma Allah sai abin da ya samu ba. A bai kamata ba. Har yanzu hijira ba ta yanke ba. A hijira ba ta yanke ba. La tanqati'u abadan, ma'ana hijira ba ta yanke har abada. Dakala fil hijrati min halin makkati ila daril islam, min mahallin kufri ila daril islam. Kai hijira da kasan inda da ake kafirci ko kuma kasan musulunci, ko kuma alhijratu min albid'ati ila sunna, ko kai hijira daga bid'a zuwa sunna. Kuma wal hijratu min al-jahli ila al-ilmi, kai hijira daga jahilci zuwa ilimi, duk shi ma hijira ne. Ko kuma min mahallil bu'bi fihi al-islam ila mahallil qawi fihi al-islam, kai hijira daga inda suke da raunin musulunci ka koma inda suke da ƙarfin musulunci. Kullum man taqala min arbi ila arbin limaslahati dinihi fa huwa muhajir. Kullum man intaqala min arbi ila arbi limaslahati dinihi fa huwa muhajir. Duk wanda ya hijira daga wani waje zuwa wani waje saboda maslahar addininsa, to shi ma za a rubuta da shi muhajirai, shi ma yana cikin wannan abun ila yawm qiyamati, har zuwa ranar tashin kiyama. Ya kula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gada mace da suka ya ce hajaru, ku yi hijira, tuwasar abna'ukum, sai ƴaƴanku su gaje ku mace girma. Wa man yahajir, wanda ya hijira min baitihi, daga gidansa, muhajiran, yana mai hijira, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nazarar wani aya ta sauka fi Jundabi ibni Bamir Laisi, kana shaykhan kibar wa azama ala hijratin, fa kallafa abiduhu an yahmaluhu, fa hamaluhu min Makkah ila al-Madinati, inda muka fara yanzu, su ɗauke shi daga Makka zuwa Madina. Fa mata fi ɗariƙi, sai mata hanya. Fa kana kufaru, sai kafin sai kasance ya shimituna, suna ta mai dariyan ƙeta. Huwa fara min Mina wa lam ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa nazala, sai wani aya ta sauka: wa man yakhruj, wanda ya fita min baiti, daga gidansa, muhajiran, yana mai hijira saboda Allah, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, manzon Allah, summa yudrikuhul maut, sai mutuwa ta riske shi, fi tariqi, a cikin hanya, faqad waqa, ai ajruhu sabata, ladan ya tabbata in ji Allah. Allah akan a wajen Allah, ma'ana dole ne in cika masa ladan in ji Allah. Wa kana Allah, Allah ya kasance afuwan gafuran, mai yawan gafara ne, rahiman, mai jin kai. Fafare al muslimun, sai musulmai suka yi farin ciki, wanda suke Madina kenan, bizalika, saboda wannan magana da Allah yi, sai suka yi murna, suka tashi murna. Fali zalika, saboda haka ne ma ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: idza mata Ibnu Adam, idan dan Adam ya mutu, in kada amalu, aiki shi ya yanki, illa min salatu, sai dai abu uku. In mutum ya mutu, to duk wani aiki na shi ya tsaya cik. Duk wani aiki da yake yi, to ya tsaya cik. Laisa alal ikhlasi idza mata insan in kada amalu illa min salasa. Magana ce sadaqatar jariya wa waladin salim idan lahu, ko mutum ya gina wani abu, ya bar wani abu sadaka mai gudana, ma'ana ya gina masallaci ana sallah, to ladan da zai tafiya. Ko ya gina makaranta, shi ma haka. Ko ya bar yaro nagari yana mai addu'a, shi ma haka. Ko ya gina rijiya, ko ya gina rijiya, ko ya gyara hanya, ko ya dasa bishiya, duk wannan in yayi, to duk wanda ya sha wannan inuwan sai an ba shi lada. Duk wanda ya in kuma hanya ya gyara, duk wanda ya bi wannan hanya yana da lada har ila yau kiyamati. In masallaci ya gina, shi ma yana da lada har ila yau kiyamati. In makaranta ya gina, shi ma yana da lada har ila yau kiyamati. Yace ko kuma ilmin yuntafa bihi, ko kuma ilimi, ai wa'allama, ya watsa ilimi, Bassa ya watsa ilimi fi qulubir rijal, a zuciyar mazaje. Ai mata wata kal auladi, ya bar yaya, waladul mali huwa sadaqatul jariyati, ko sadaka mai gudana, waladul sulbu, ko kuma dan tsatso. Ma'anar dan tsatso huwa waladul salihu ya dabu li abai, shi ɗa ne wanda yake ma iyayensa addu'a, to kullum zai dinga samu na lada. To kuma wani ruhi da kuma ɗan ruhi wanda ba shi ya haife shi ba amma ya ba shi ilimi, huwa ilimi, shi ne ilimi basa wanda ya watsa fi qulubir rijal, a zukatan mazaje. Wasaha ya inganta amman mata, wanda ya mutu, wa huwa ya qara alquran, kullun yana kanta alqur'ani, wa lam yuhfaz, amma bai haddace ba, amma kullun sai ya karanta alqur'ani bai haddace ba. To Allah malaka zai wakilta wani mala'ika yutimmu lahu hifdal qur'an, zai halicci wani mala'ika ya cika mai wannan, zai tashi gobe kiyama ya yi hada alqur'ani. Fa Allah to hada in gida amalu inda mutu, to wannan aikin ba zai yanke ba, la yakunu, ba zai kasance ba illa la niyyata lahu, sai dai bai da niyyan dama bai ci gaba da karantawa ba, ba kullum yake yi ba, amma inda kullum yake yi da'iman yana yi, to Allah zai halicci wani mala'ika ya ci gaba da mai. Man kana, wanda ya kasance fi amali, a cikin aikinsa, yanwi, yana niyyar istimrari, zarcewa, yana niyyar zai tabbata kullum yana yi, to Allah zai halicci wani mala'ika da zai ci gaba da wannan. Fa inna Allah tabaraka ta'ala, sannan dai Allah madaukakin sarki, yukammilu lahu Qur'an, zai cika mai wannan alqur'ani. Wal qur'ani zahiri, akwai qur'ani na zahiri, wal qur'ani batin, qur'ani na zahiri. Az-zahiri, na zahiri, huwa alladhi naqrahu, shi ne wanda muke kanta kullum, idan shagala insan bi tilawati, idan mutum ya shagalta da karanta shi kullum, wa mata, ya mutu, qabla hifdhil qur'an, tun kafanin ya haddace alqur'ani, ma'ana kullum sai ya taka alqur'ani, shi yana yawan taka alqur'ani amma bai haddace ba, to Allah zai wakilta mai mala'ika wanda zai ci gaba da mai wannan har ila yawmal qiyamati. Wa man kharaja lil hijrati, wanda ya fita kuma zuwa ga hijira, wa lam yasil, wa lam yasil, bai sadu ba. Wa man kharaja, wanda ya fita da ɗalibin ilimi saboda neman ilimi ya mutu kuma yana kan neman ilimi, kullu hada sayaka kammaluhu tabaraka ta'ala wa ba su yawmal qiyamati kamila. Allah zai tashi alkiyama cikakke, zai ba shi cikakke wannan abin da ya nema a wajen Allah. Allah zai ba shi cikakke, wasi'an fadli, mai yalwacin falala ne Allah. Allah zai cika masa saboda ya yi niyyar ci gaba da wannan aiki babu zarcewa. Duk wani aiki da mutum ya kudura na alheri yana yin shi kullum, to ko ya mutu Allah zai wakilta wani mala'ika ya dinga mai wannan aikin har ila yawmal qiyamah. Abin da ake nufi kenan, in dai kana aiki alkhairi kullum kullum, misali kullum ka saba kana nafilan dare, kullum kana yi baka yankewa, to ko shi ma Allah zai wakilta wannan har ila yawmal qiyamah, sai Allah ya dinga baka wannan ladan. Saboda kai mu dai na
Akan kalla sura minti 1 ba dan sura minti 10 kace, sura minti 10 ba da minti nawa ne? Sura minti 1 yanzu kaga aya nan da yawa tun da ma dan da 48, an ga sura minti 2 kenan. A to da ka fara zama na kace yawa ga za ta da kai, ga za ta da kai, sura minti 2 kenan ake.
Ya da za mu tashi za ba su fi billah na shi ma akwai bayani a kansa, za mu yi bayani shi ma gaskiya akwai bayani a kansa. Za mu shiga bayanin sallah ne ƙasar, kuma malamai sun yi bayani da yawa a kan shi, kowa da abin da ya ce a kan maganan ƙasar.
Allahu akbar.
Saboda haka ‘yan uwa, mu lizimci aikin alkhairi. Ana jina ko? Mu zilimci aikin alkhairi. Duk wani abu da kake yi na alkhairi, in dai kana shi da'iman ko da yaushe, to ko mutuwa kai, Allah zai wakilta mala'ika Wanda zai ci gaba da ma wannan aikin Allah baka lada. Ko da ba a yi ba, in dai kana yi, kana kayi ne istimrar, ma'ana zarcewa, ka lizumta ma kanka kullum kana yi, kullum ka lizumta kana yi, to ko mutuwa kai sai Allah ya wakilta mala'ika wanda zai dinga ma wannan aiki. Kaga kamata mu samu mu kanmu wani aiki, mu sunnanta ma kanmu, ko ba gaba? Idan muka sunnanta ma kanmu, to zai taimake mu ƙwarai da gaske. An gane ne? Zai taimake mu ƙwarai da gaske. Kullum shi na cewa mu zama cikin aikin alkhairi ko niyan aikin alkhairi. Ko ba ka cewa ba? Mu zama cikin aikin alkhairi ko niyan aikin alkhairi. So mu zana ce niyyatul mar'i khairun min amalihi. Niyyar mutum ma ta fi aiki. Kullum kana niyyar aikin alkhairi, to kullum Allah zai taimake ka, zai maka ladan ko baka yi, ko Allah bai baka iko ba, in iko ne baka samu kai ba, to Allah zai cika ta maka aiki. Saboda kyakkyawan niyyar. Sai ba ai akwai wanda suka yi hijira ba dan Allah ba. Sai ya ce fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Eh ko? Shi niyya tana da ƙarfin gaske. Ko azumi ne misali, ana cewa za a azumi, sai kai baka kwanta ma da niyyar ɗaukar azumin ba. To kai ka azumin ko baka da shi? Kace kai bisa ko an ga wata ba za ka azumi ba. Kuma sai aka zo aka ga wata, kai baka kwana da niyya ba. To ko ka ba za ka ci abinci ba. Dan in ka ci abinci a ranar sai ka biya azumi 60. Kuma ba za ka sha ruwa ba. Kuma azumin sai ka rama shi. Saboda ba kwana da niyyar azumin ba. To niyya tana da ƙarfin gaske. An gane ne? Babu abin da kai ko sallah za ka bi liman, ba kai niyyar bin liman ba, kace Allahu akbar, ba ka sallah. An gane ne? Sai ka ce lokacin salatin zuhri farko ikitira bil liman, idan baka faɗa haka ba to ba ka da sallah. In juma'a ne ba ka da juma'a. Dole sai ka yi niyya. Niyya tana da ƙarfi a cikin aiki. Allah bai azan wani aiki in ba niyya ce. An gane ne? Allah ka taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Wai tsakanin tahajjud da itikafi wanne ne annabi yayi?
Eh. A shi annabi ai shi kullum shi Allah ya wuce ma annabi tahajjud, shi annabi kullum zai tahajjud. Kullum, amma ba bai fito ya tara mutane ya ja su. Shi farali ne akan manzon Allah ya dinga, shi Allah ne ya wajabta masa. Sai ya dinga sallah har kafafun shi su kumbura. Kafafun shi su kumbura fa. Nana ya ta bayar Rasulullahi. Kai da Allah ya ma gafara ya yafe maka abin da in ma za ka yi laifin Allah ya yafe maka, ya kake wahala kanka? Sai annabi ce, afala akunu abdan shakura? Yanzu duk abin da Allah ya mun ba zan zama bawa mai godiya ba. An gane ne? To ta bai daga cikin wai sunna addu'a, bid'a ne. Bid'a ne. Amma kuma ba haram ba ne, amma bid'a ce. Eh, saboda babu bid'a ne hasana, an gane. Saboda ba sahabin da ya fito yake ta mutane sallah, ya mutane maza da mata, ba taɓa yi. Cikin dare 12 dare ba taɓa yi. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. An gane
To kamar karon kallawa sai kamar tahajjudi, to itikafi shi ne mutum ya yi ɗaki masallaci ya fi.
Eh, sosai kuwa, sosai kuwa. Saboda shi tahajjud ɗin ma, idan aka matsa, wasu malamai zai iya zama, saboda wani lokaci musamman a wannan zamani ana fakewa da shi, mata suna fasikanci. Sosai kuwa. Za ga wani wajen ka je mata sun fi mazan yawa.
A gaskiya haka ne.
Eh? To ka gani?
Haka ne.
Saboda Allah ka kiyaye. Allah kiyaye. Kuma shi wannan sallan kai a gidanka ya fi lada da ka je masallaci kai. Sallan dare nafila ya fi lada a gida. Kuma mace ta yi sallah a tsakar gida, an gane, ta yi sallah a tsakar gida Gwara ta yi a ɗakin a falo, ta sallah a falo, gwara ta yi a ɗaki, ta sallah ta ya fi a ɗaka ya fi lada. Ma'ana kaga a gidanta ne, to ta sallah a ƙungin ɗakin ta ya fi komai lada, ya fi daraja. In ta fito ɗakin ta, misali tana ɗaki biyu, to a ta sallah a cikin ɗakin na ƙarshe inda take bacci, to ya fi ta fito falon ta yi. An gane yi? Kuma ta yi sallah a falonta ya fi lada da ta fito tsakar gida ta yi. To kuma ya kuma ta fito waje. An gane yi? Mace ta sallah a ɗakinta ya fi komai lada, ya fi daraja. Yanzu da mace kullum za ta fito ta ɗin nan, wata ɗayan kullum ta yi a ɗakinta a gidansu a ɗakin, to ta ninka wani mai fitowa waje lada, ta ninka ta lada. Ba lada suke nema ba? Ko ba shi ke muke nema? To in za ba wannan, idan za ba wannan wanda suke fita tahajjud, in za ba ta lada 100, to wannan wanda ta ɗakin ta za ba ta lada miliyan. Ya za ka haɗa? To Allah kiyaye, Allah sa mu dace.